Karatunsa na addini da na boko ya tsaya. In an samu masu ƙoƙari daga ciki suke iya yi mana kayan sallah sau ɗaya a shekara. Wai ina da tambaya, wai shi kenan buƙatuwar mu marayu? Wai wasu za ku ji suna cewa ɗawainiya ta musu yawa a rayuwa. Kar ku manta, 'ya'yanku takwas ko 10 ba su kashe ku ba sai ɗaukar ɗawainiyar maraya ɗaya. Hasali ma wani marayan babansa ƙani ne a wajen ku ko yaya ne a wajen ku. Kuna iya ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yanku, amma kun gagara ɗaukar ɗawainiyar mu, ko dan ba ku kuka haife mu ba.
Wata marainiya kenan daga cikin marayu waɗanda aka tallafa mawa da kayan tallafi na kayan sallah da abinci da ke Mahuta a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Babu shakka tallafawa marayu abu ne mai matuƙar muhimmanci, kamar yadda kwamitin tallafawa marayu na unguwar Mahuta ƙarƙashin jagorancin Malam Salis Musa Abdulsalam, yayin da aka rabawa marayu 50 mata, aka rabawa maza marayu 45 kayayyaki da kuma kayan abinci. Rabon kayan tallafi ya gudana ne a masallacin Masjidin Sahaba na Izala da ke Mahuta, wanda kuma masu ruwa da tsaki a gurin suka ja hankalin al'umma akan muhimmancin taimakawa marayu. Da take jawabi a wajen raba kayan tallafin ga marayu, mai ba da shawara ta musamman ga gwamnan jihar Kaduna a kan harkokin masu ruwa da tsaki, Hajiya Saratu Abdulaziz, ta ja hankalin al'umma da su taimakawa marayu don ganin cewa sun samu tsira daga gurin Ubangiji.
Duk wanda take da marayu, dan Allah dan Annabi ta yi ƙoƙari ta tsaftace zuciyarta ta kuma miƙa lamarinta ga Allah. Wallahi akwai mafita. Amma ya kasance in kin lura, mu a nan yankin arewatanci, in muna da marayu sai ba kamar duk wata lalurar duniya ne Allah ya daura mana, kuma ba haka ba ne. Sanda kika haifi ɗanki ko ƴarki, wannan abu da kika haifa ke take kallo a matsayin ubangijinta. Sai ta girma za ki ce mata akwai ubangijin da ya halicce, kuma akan bauta mai, akan ji tsoronsa, akwai dokoki da ya tsara na rayuwa wanda ya kasance yana wannan tafarki.
Hajiya Saratu ta ce gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani a yaushe yana taimakawa marayu da kuma ba su fifiko, wanda kuma a lokacin ne ta ba da kyautar kuɗi domin tallafawa marayun.
Dan Allah dan Annabi, za ku auri mace in tana da 'ya'ya, ku tausaya, ku kawo ilimi a cikin lamarin tarayyar ku da wanda za ku aura wanda suke da 'ya'ya marayu. Dan akan samu wofintar da 'ya'ya a sanadiyar aure, cewa ba zai iya riƙe ta ba, ko kuma a samu matsala aure ta rudani, hankalinta na wurin 'ya'ya, hankalinta na wanda kuma aka ce aure ya fi komai. Amma menene ajizanci na uwa, sai ta kasance ta kasa zama ta yi wannan bautan auren, hankalinta na kan 'ya'ya. Kai kuma ba za ka so soyayya ko kuma ka ciwo zuciyarta da wannan ɗaya ko na kyautata musu ko da ba ka riƙe su aiki. Dan Allah dan Annabi mu samu sauƙin wannan.
A nashi jawabin, shugaban kwamitin kula da marayun na Mahuta, Malam Salis Musa Abdulsalam, ya jaddada muhimmancin taimakawa wannan kwamiti domin ganin ana kula da marayu yadda ya kamata.
Yadda ake faɗuwa, ake mutuwa, ake ƙyale marayu a cikin halin haƙuri. Za a ga sallah ta yi, maraya mahaifiyarsa ta rasa ya za a ta bashi abin da zai ci, balantana kuma ta tunanin suturarsa. Kuma sai na kalla hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce al'arshin Allah tana girgiza lokacin da marayu bana ya kuka. Wannan yana daga cikin dalili. Dalili na biyu, ƙyale marayu da na ga ana sake uwa da su, sai na ga cewa to ƙyale waɗannan marayu, idan mu masu iyaye mun ɗauki ɗawainiyar ƴaƴanmu, mun kula da suturarsu da abincinsu da lafiyarsu da wurin zama nasu gaba ɗaya, to idan har muka yi haka muka ƙyale waɗannan 'ya'yan marayun, idan waɗannan marayu muka ƙyale su, 'ya'yanmu suka zama suka kai wani wuri, waɗannan marayu ɗin su ne za su zama za su haura katanga su illata mana 'ya'yanmu, su ƙwace abin.
Kazalika Malam Salis ya jaddada cewa taimakawa marayu shine ke taimakawa wajen samun al'umma ta gari. Daga cikin marayun da aka zanta da su sun yi wa Allah godiya da ma daukacin al'umma da ka taimaka musu don ganin cewa sun samu sukuni na yin sallah cikin walwala.
Allah ƙara buɗi, Allah ƙara albarka. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara buɗi. Sunana Muhammad Usman. Allah, mun gode, Allah ya saka da
Daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro na raba kayan tallafin sun hada da wakilin garin Mahuta, Malam Yahuza Ibrahim, da sauran manya-manyan baƙi da suka halarci wannan taro. Ƙarshen rahoton kenan, labaran YCMC.